Ba wanda ya yi asara mafi muni kamar wadda ya riƙe wani abin bauta koma bayan Allah. Kamar wadda ya riƙe wani abin bauta koma bayan Allah. Kuma ka kalli dukkan inda aka zo magana akan riƙan wani abin bauta kawai, ko a ce min dunin layi ko a ce min dunihi, koma bayan Allah. In an ce koma bayan Allah, ba a kallon wane ne, ba a kallon wane ne. Kawai wannan hakki da ka ɗauka ka ba ma wani Allah, wadda ka bawan manzo ne na Allah, wadda ka bawan mala'ika ne, wadda ka bawan annabi ne, wadda ka bawan wani shehi ne ko wani waliyi ne, wadda ka bawan duk abin da ka bayar, inda hakkin Allah ne, shirka ne ma Allah. Sai a ce musu to ina suke? Kuma babu asara ga wadda ya kalli rayuwa, ya ga yadda ake rayuwa, ya ga yadda Allah ya tsara rayuwa, kuma ya shigo da ta'asirin wani a cikin rayuwa, wallahi ya yi asara. Shine mafi girman abin da za ka kiyaye a cikin al'amarin addininka. In ka tsare tauhidi, za ku rabu da Allah lafiya, za ka haɗu da Allah lafiya. Idan ka yi tarayya ma Allah, ka riƙe wannan abun da kyau, mafi munin abun da za ka yi ta maka mummunar rikicewa da ɓaci shine shirka wa Allah. Juyar da wani hakki na Allah ka ba ma wani Allah, wadda kuma za ka ba shi wannan hakkin, wallahi babu abin da zai iya maka, ba abin da zai iya maka. Kafin ya zo duniya ba abin da baya yiwuwa, bayan ya bar duniya ba abin da baya yiwuwa.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.